Najeriya ƙasa ce da Allah ya yi wa albarka iri-iri, kama daga na ƙasa, na ruwa, hasken rana da tarin jama'a. Ruwa arziki ne, sai dai wani lokaci yana zama akasin haka. Haɗeja da ke jihar Jigawa ɗaya ne daga cikin garuruwan da ake tunanin cewa ruwa zai iya shafewa nan da wasu shekaru.
Ito gaskiya ambaliyar ta zo mana a lokacin wannan ta wuce tunaninmu. Domin tun muna farkonta wasa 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 har abin ya zo ya fi ƙarfin ma al'umma gabaki ɗaya. Ba gida ba gona.
Ambaliya da aka yi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin ta kawo mana ƙalubale wanda ba zai misaltu ba. Saboda abin da yake gona ta cinye, ta biyo mu gidajen ma wasu ta tashi daga gidajensu. Ba gun kasuwa wasu babu.
Alhamdulillah, ta ambaliya wani abu ne wanda yake an saba da shi mu da muke yankin nan tun iyaye da kakannu. Kuma takan zo ne daga shekara zuwa shekara da bambanci. Wani lokacin ta zo da yawa, wani lokacin kuma ta zo kaɗan. In ta zo da yawa, ta cinye mu, ta yi mana asara.
Saboda haka ambaliya, magana ta gaskiya, bala'i ce a gare mu. Kuma idan ta zo yanzu, kamar yadda Dakta yake cewa, ana cewa za ta zo bana. To ko ba ta zo ba ta shafi manomi. Domin me? Idan misali zan noma aika 10, sai na ji labarin ambaliya tana zuwa. Na san ta, na san raɗaɗinta. Kaga dole na zan dawo na tunanin ina aika uku biyar ɗin na ma rasa ta zan yi. Sai in ce to, ka tunda dai ƙaddara ce, sai Allah ya yarda. Madadin na ƙi ambaliya ta sha ni, gara ne ɗan kaɗan, in ta zo asarar kaɗan ce.
To amma idan ka ɗauka daga shekarar 2010 zuwa yanzu, kusan kowace shekara sai an yi ambaliya. To wannan he ba wa masu bincike damar fahimtar kan cewa dole akwai wani abu da ko muka yi wa muhallin ko kuma muke yi wa muhallin.
Lallai an tafka mummunar asara a Haɗeja. Kun ji abin da manoma suka faɗa, kun ji abin da Dakta ya faɗa, da mai bincike kuma manomi, ga masunci ma wanda ake ganin suna da alaƙa da ruwa, ya ce ai ruwan ambaliya ba ruwa ba ne mai amfani a gare su.
To gaskiya daga gare ni dai babu.
To me kake gani ya kamata a yi?
Eh, gyara ya kamata a yi gwamnati.
Waye zai gyara?
Gwamnati.
Ta yi me?
Ta yashe magudanan ruwa. Domin har ga Allah in ya tafo ya nunkuro can gaba ina samun kacala. In ya nunkura kuma ba zai yiwu. Amma aka sami yasa bi izinin Allah ta'ala insha Allahu hanyar ce dama kuma zai wuce.
Shine domin lokacin da ruwan nan zai zo, ya zamana a ce hanyoyinsa kowanne an gyara shi. Gunda kwalbati aka ce ƙarami ne a faɗa ya zama babba, domin ya zo ya samu sauƙin wucewa. Saboda wani lokacin kwalbati amma hanyar ce kwalbatin da suke masa kaɗan. Idan ya zo ya fi ƙarfin kwalbatin, kaga dole yi baya in gari ne zai tashe shi. Idan gona ce ma zai cinye.
To ni a nawa hangen abin da yake ta yi shine a ƙara madatsar ruwa a hanya akan wannan kogi na Haɗeja da Jama'are. Misali a ce a ƙara madatsar ruwa a ƙasar Ringim, misali wajejen Dabi ɗin nan, a yi madatsar ruwa guda ɗaya. In an zo ƙasar Miga a yi guda ɗaya. In an shigo hannun Kaugama a yi ɗaya. A nan waje ƙasar Auyo a sake yin ɗaya. In an tafi Kirikasamma guri ko ina a yi. To in aka yi waɗannan, in har da yadda gwamnati ta yi irin wannan ko hukumar Haɗeja Jama'are ta yi wannan madatsar ruwan, to ina ga za a sake samun sauƙin ambaliya.
To kiran da muke yi, gwamnati idan za ta yi kwalta ko ta permanent structure a inda suka san wuyan ruwa ne, to a nemi masana a ga me ya kamata a yi a wurin. Kuma masanan nan ya kamata a yi amfani da mazauna wurin, su suka san illar gun, su suke zaune a gun, su ne farkon wanda za su cutu.
To wannan toshewar hanyoyin da suka yi, ni kullum na tsaya a matsayata, ranar da aka yi ambaliyar ruwa kuma an tabbatar kogin Haɗeja yana shiga Lake Chad, to a lokacin zan yadda an yi ambaliya ta Allah.